Hello everyone, welcome back to Habib 24 TV. Insha Allah a wannan bidiyon za mu koya muku ne ya ake yin sai anjima ko kuma saying goodbye in English. Ku biyo mu a wannan bidiyon. A lokacin da zaka ce wa mutum sai anjima da Turanci, zaka ce masa goodbye, ma'ana sai wani lokaci, goodbye, sai wani lokaci. Sai abu na biyu kuma, za ka ƙara yin wata amfani da wata kalmar, sai ka ce masa safe journey, ma'ana sauka lafiya. Safe journey, sauka lafiya. Sai abu na gaba, greet your people. Greet your people, ka gaida min da jama'arka ko kuma ki gaida min da jama'arki. Greet your people. Sai abu na gaba, till we meet again. Till we meet again, ma'ana sai mun sake haɗuwa. Ko mace ko namiji, duk abin ɗaya ne, haka za ka ce masa till we meet again. Thank you for this short video where you are staying to watch it, and I hope you understand what we want to learn you all the students. Thank you. Habib 24 TV. Ku ci gaba da yin subscribing tare da danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun saki sabon shiri zai isa gare ku. Mun gode sosai.